Gari ban Allah ɗaya. Gashi mun zo mun tarar da Kanu, Kanu ya yi tagumi, ba mu san abin da ke damunsa ba. Kanu?
Na'am.
Me yake faruwa ka zo guri ɗaya ka yi tagumi?
Wallahi ƴan uwana talakawa kawai nake tunani a ƙasar nan. Najeriya ta zama digirgire, Najeriya an kasa ta akan faranti. Rai ko kai mutu ko kai talaka kana cikin bala'i da masifa. Yanzu kaga tunanin da nake, zaɓe ya to yanzu. Ya rage bai fi saura kwana 3 ko 4 ba. Abin da yake faruwa yanzu, masu kuɗin nan da masu kuɗin nan da masu mulkin nan sun kwashe iyalansu gaba ɗaya, sun tura su Turai, sun je sun ɓoye su, sun killace su. Mu 'ya'yan talakawa yanzu an zo ana gwara kanmu, an siyo mana kayan shaye-shaye da makamai, za a ba mu mu je mu ta rage junanmu, mu kashe kanmu. Kuma masu mulkin da suka baka makaman ka je kai wannan abin, kai ɗan talaka, sai su dawo da baya kuma su sa a zo a kama ku.
Ina Kanu?
Gani.
Kana faɗa matsaloli ta ɗanka riga ba wuya. Wannan matsalar me ke kawo ta ko me maganin ta? Shawara gare ka talaka.
Ni shawara ta da talaka ɗaya ce. Abin da ya sa ka ga ina magana nan, ina yin ta ne akan siyasar Najeriya. Siyasar Najeriya nan, billahi allazi la ilaha illa, akwai masu ƙaunar mu a cikin 'yan siyasa, akwai wanda ba fa ƙaunar mu suke ba. Babban burin mu da babban burin su mu mutu. Shi yasa talaka ai masu kuɗi suka ware GRA, suka ware shinkafa 'yar gwamnati ta ce su ne gwamnati, suka ce mu ci 'yar Hausa ita ce daidai da mu, mu ci tsakuwa tana damun mu kullum a appendix muke, ulcer tana damun mu, mu ne muke yi talakawa. Ka fita talaka ba cin yau ba na gobe. In ka fita a gidan kan an ɗora tukunya ma sau uku a sati, ka gode Allah ka ci ka ƙoshi. Sai kaga kana cikin bala'in nan. Amma idan siyasa nan ta zo, sai ka ga 'yan siyasa sun je sun shiga gidanka baka nan, sun samu matarka sun bata 'yan 200 guda biyar, sai ta koma ta ƙara zirmaka a cikin masifa da bala'i, ta ƙara zaɓar wayannan azzaluman saboda tsabar rashin tsoron Allah. Mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sa mazajen ku a cikin mutunci da imani.
Wahala a hannu Kanu ban amma da ka karɓa kenan.
Wallahi tallahi mata ba sa mana imani a wannan ɓangaren, karɓa suke, su karɓi kuɗin nan. Mu za mu fita neman abinci, ba mu da cin yau ba mu da na gobe, talakawa ne mu, amma ba za mu duba cancanta ba. Mata, ku duba mana cancanta, kuna da kara, kuna da mutunci. Ku duba ku ga yanzu kun ga a arewa nan akwai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutum ne wanda ko baka faɗa ba na ƙasar waje ma ya san gwamna ne, yayi gwamna ya taimaki talakawa. Yanzu shugaban ƙasa yake nema, ɗan takara ne na talakawa, talakawa yake so da matasa su ne a gaba. Tsufa ya kama mu, mu duba goben mu, mu gina baya, mu gina baya. Abin da za a duba kenan, ‘'Ya'yanmu su taso da imani, su san cewar mun mutu mun bar musu abin faɗe na mutunci. Kar mu zo mu karɓi kuɗi mu bi san zuciya na wannan azaliman. Allah ya sani.
Kanu, kada kuma a ce kamfen ake abin nan kwangila kamfen ka karɓo.
Ni ban karɓi kuɗin, ni talaka ne, ban karɓi kuɗin kowa ba. Ɗan talaka ne ni, kuma ɗan gargajiya ne ni. Idan na yi gumi ma warin miyar kuka nake, wallahi ɗan talaka ne ni. Amma ni magana nake yi akan ƴan uwana talakawa, ba ruwana da mai kuɗi, ɗan uwana talaka nake magana. Abin kuma da zan yi magana akan INEC, ku yi mana adalci, ku yi mana adalci. Yau in ku ne, gobe ba ku ba ne, ba ku da tabbacin za ku kai ranar zaɓen nan ma, balantana har a haɗa baki da ku a cuci wani. Ku ji tsoron Allah, akwai Allah. Billahi allazi la ilaha illa, duk mai sanya gamu da Allah lafiya, ya da shi lafiya, ya shiga aljanna lafiya. Ku ji tsoron Allah, ku yi mana adalci. Mun yadda da ku, za ku yi mana adalci. Idan kuka cuce mu, ba abin da za mu iya muku, ba mu da makamin da za mu yaƙe ku illa mu ce Allah ya saka mana. Kuma ni ina kira arewa, idan ba ku yi Kwankwason nan ba, idan kun yi Atiku ma in ya ci, mu arewa muke kishi. Ku yi ko Kwankwaso ko Atiku, duk ɗaya ne. Atiku ya ce shi matasa zai bai ministocinsa. Wannan in yi mana, mu ya taimaki talakawa, ya taimaki matasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Dan girman Allah, matan aure na gida, ku ji tsoron Allah, ku guji APC. APC ba ƙaunar mu take ba.
Kanu, kana magana akan mata. Mata su ne kaɗai masu ƙuri'a.
A to ya ba zan magana kan mata ba?
Ina magana makaho, ina magana wanda ba ya zuwa waje, wanda kuma tana da kula kuma su yin zaɓe.
To ka so samun inda yake mun gagayi. Talaka namiji, ni namiji ne. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah, dan girman Allah, mu guje wa 100,000, 50,000, ba za ta riƙe ka shekara 4 ba. Ka jefa kanka a bala'i, ka jefa dan uwanka a bala'i. Idan aka baka 1,000 ka je ka zaɓi mutum ma da bai dace ba, wallahi in ya ci ma ko ya ɗau alhakin ko ya zalunce ka, bai ɗauki alhakin ka ba, biyan ka yi, biyan ka yi. Saboda haka wanda bai biya ba shi ya zalunta. Ku ji tsoron Allah talakawa. Kar ku zo wai wani ya fito kuna wani ba shi da kuɗi, in ya fito ma ba zai ci ba. Ba fa kai kake ba da mulki ba. Na farko, asalin mulki a Najeriya ma ba kuɗi ake biya ba. Tun lokacin su Sardauna, Allah ya ji kansu da gafara, su Malam Aminu Kano, manya manya da muka yi a arewa, duk ba kuɗi suke biya ba a zaɓe su, yanci suka karɓo mana. Sannan na biyu, ku duba Allah, Shekarau ya fito ba shi da cin yau ba shi da na gobe, Allah ya bashi mulkin Najeriya, ai mulkin Kano, ya zama har sanata, ya zama yanzu haka sanata ne. Akwai Buhari, har masallacin Juma'a aka bi mu muna siya maka, muna dangwal, muna samar kuɗi a akwati wanda za a je a siya mar abu. Allah ya bashi mulkin nan, mu muka bashi, ba Allah ba ne, ba ƙarfin mu ba ne, ba imanin mu ne ba sa aka bashi ba. Amma da muka zo muke nuna sai shi Allah ma kama ba zai iya ba. Idan yau Mutane biyar suka haɗu suka ce ai mulkin ƙasar nan Allah ya biya Buhari. Kai mutum ɗaya ka ware kanka kace Allah ya bamu mafi alkhairi, abin da za a kalle ka a harare ka a ce kai kafiri ne. Sai Allah ya bar mu da iyawar mu. Kuma Buhari ba shine mugu ba, azzaluman suna nan, su ne gwamnonin nan da manyan ministocin nan da shugabannin nan duk da suke kasansa. Wallahi tallahi suka cuce shi. Mun zagi Goodluck, mun ce Goodluck shine Boko Haram, shi ya cuce mu, shi ya kashe mu, shi ya kaza. Da ka ce Goodluck ma gani ake kafiri ne kai. Goodluck kalma ce ma mai kyau, tunda ba Ebele kace ba, amma gani ake kafiri ne kai, ya halatta ma a kashe ka. Yau Goodluck da musulmi ne, da yanzu an bashi masallacin juma'a ya riƙe saboda imaninsa.